A daidai lokacin da sauran ƙasashe a nan yankin Gabas Tsakiya suke ta ƙoƙarin yunƙurin shirye-shiryen afka Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a daidai wannan lokacin kuma aka tsinci Jamhuriyar Musulunci ta yi cinikin wasu hatsabiban jirage muhimmai wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da su ƙwaya uku ta samu nasara a jamhuriyar a kan ƙasar India, wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da irin wa'annan jiragen ƙwaya uku kacal ta yi amfani da su a lokaci ɗaya, inda ƙasar Pakistan ta samu nasara a ƙasar India, wanda ta lalata mata manya-manyan jiragenta da manya-manyan airport ɗinta da kuma shiga cikin ƙasar ta shawagi, wanda sai da aka bi hanyar sulhu sannan aka dakatar da faɗan. Ba dan an ba hanyar sulhu ba, da yanzu ba za mu kira India da India ba, sai dai mu kira India da Pakistan. To a daidai wannan lokacin aka tsinci kuma Jamhuriyar Musulunci ta je ta siyo wannan jiragen har ƙwaya 40, har guda 40 wannan jiragen, wanda mallakin ƙasar China ce, wanda China ita kaɗai take da irinsu, ita kaɗai kuma ta mallaki irinsu. Duk da Jamhuriyar Musulunci bata fito ta duk da a zatanmu muna tunanin cewa, a yaƙinin mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta mallaki jiragen da suka fi irin wa'annan jiragen, amma bata fito da su ba ne sai lokacin da aka gwabza. To duk da haka dai Jamhuriyar Musulunci ta je ta karɓi wa'annan jiragen har guda 40, ta kawo cikin ƙasarta na shirye-shiryen shirin faɗan da zai faru, ko da a shirye-shiryen shirin kare kanta da kuma waɗanda za su tunkare ta, musamman yadda ta gano cewa a yanzu ga baki ɗaya yankin Gabas Tsakiya, sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya ba su da wani buri da wani shiri da wata ƙasa da za su tunkare ta domin su kai ta ƙasa irin Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan kaɗai ba, tana nan tana ta fito da iya kariya, iya kariya da iya defense, iya defense na sararin sama, na kare sararin samaniya, da kuma inganta bododinta da kuma fitar da sabbin makamai kala-kala wanda za ta kare kanta kuma ta kare ƙasarta. Duk da muna tunanin cewa daga lokacin da aka fara gwabza faɗan, ko kuma lokacin da wa'annan munafukan ƙasashen suka yi ƙoƙarin tsakalarta, ko kuma in ce kafiran ƙasasai, to daga wannan lokacin za mu fara gane cewa wace ce Jamhuriyar Musulunci, wani irin makami ta mallaka, mi take da shi. Daga wannan lokacin za mu tabbatar da wace ce Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana bin su a daidai hankalinsu, a daidai tunaninsu, a daidai yadda suke, kafin kuma ta yi tsalle ta koma ta ɓatar musu da hankalinsu, ta fito musu da irin makaman da ba su taɓa tunani ba, kuma ba su taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba. To saboda haka dai Jamhuriyar Musulunci, ku taya ta murna da siyan wannan hatsabiban jiragen har guda 40, wanda a misali in har ta ce za ta yi amfani da iya su kaɗai kaɗai, iya su kaɗai, wallahi ƙasar mamaya babu ita. Sauran ƙasashen musulman da suke mara wa ƙasar mamaya hannu, wanda aka zo aka tara musu makamai, aka tara musu sojoji, aka tara musu iya defense, iya defense, su ma ba maganar su. Iya a barir barir kuma, ko kuma in ce sansani sansanin sojoji wanda ƙasar America ta riga ta tara su a nan yankin Gabas Tsakiya, shi ma ba maganar su. Ƙwaya 40 ɗin nan kaɗai idan ta baja su, to za ta gama da su ga baki ɗaya. Barantana muna tunanin cewa akwai shirin da suka fi shirin wa'annan jiragen. Sai ku taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
To, a nan fa ta faru ta ƙare. To a halin da ake ciki dai, Truss abubuwan da suke cikin zuciyarsa ya fito ya amayewa da Vladimir Putin irin na baƙaƙen maganganu masu muni. To Truss ɗin da ya yi kace-kace da Vladimir Putin, inda yake gaya Vladimir Putin, Vladimir Putin mutumin banza ne. Sannan kuma yana kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Haka kawai. Shi yasa ya zama dole mu ƙara maka kashi 100 a cikin haraji. Kashi 100 ɗin nan da za mu ƙara mun ba shi kwana 50. In dai ba a daidaita ba, an sulhunta ba a kan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da Ukraine ba, to wannan kashi 100 ɗin za mu ƙaƙaba mashi na haraji, in ji Vladimir Putin. To a nan ɗin kuma Vladimir Putin ya sake jin kunnen ƙasar China da kuma India, inda yake cewa a kul in suka sake suka siyi fetur ɗin ƙasar Rasha ko kuma wasu makamancin wasu abubuwa haka, su ma za su ƙara musu haraji kaso 100. Sannan kuma a nan Truss ɗin ya sake tura da Ukraine air defense system har da batiransa, wanda ya ce su ci gaba da kare ƙasarsu kuma su ci gaba da kare kansu. Amma fa ku ji wata irin magana ta Truss nan kuma, sai yake wa Vladimir Putin faɗa yana kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Nan kuma gashi ya tura da makamai Ukraine shi Truss ɗin. Wannan ita ake kira kwaɓa iya kwaɓa. Shugaba Truss, ku duba mutumin nan Truss ba, yadda ya maida Gaza, yadda ya maida Falasɗina, kuma har yanzu akan haka yake. 'Yan jinjiraye ƙananan yara, amma shi yake wai Vladimir Putin wani wai mutumin banza ne, yana kashe wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ka ji ba?
Wani rainin hankali.